Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi, kashi na 29. A ƙarshen kashi na 28 mun tsaya ne a inda Mahaukacin Masoyi ya zo gurin Ruma Sa'u kuma ya kawo mata takardunsa na gwajin jini domin ta duba ta tabbatar ya cancanta ya zama mijinta. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Me kake nufi? Ta faɗa cikin rauni wanda hawaye ya taimaka wa nuna kai. Nazifi ya zube a gabanta cikin kuzari ya dafa hannun kujerar da take zaune maimakon hannayenta da inda halacci su ya kamata ya dafa. Shi ma idonsa sun cika da ƙwalla amma ƙyallinsu ya bayyana daga maƙyanƙyasar soyayya suka taso ba na rauni ko farin ciki irin nata ba. Ya zura idonsa cikin nata, muryarsa da taushi da sarƙewa ya ce mata, "Ina nufin Nazifi ya cancanta. Na cancanta Ruma Sa'u, ki zo mu yi rayuwa tare." Ta yi baya cikin ririta hawayenta ta jingina da kujera, kanta na kallon fankar ɗakin wanda take juyawa kaɗan-kaɗan. Duk ƙoƙarinta na ƙwaƙwalwarta ta saƙa wani abu ta kasa saƙa ko kaɗan. Kai ko warewa ta kasa illa yi wa idanuwanta umarnin tunkuɗo da hawaye. Nazifi ya ƙara zagewa da rarrashi lokacin da tasa zuciyar ta ƙara sharafin so dalilin ganin masoyiyar a hawaye. Tarayyarmu a matsayin ma'aurata taimakon juna ne Ruma Sa'u, ko wannan ya kamata ki tuna. Ta ɗago ta yi masa duban rashin fahimta, bata dai tanka ba. Da sauri ya kaɗa kafaɗa. Ina son ki Ruma Sa'u, idan kin aure ni kin yi taimako kuma kin yi ceto. Don in ba haka ba ƙila son naki ya iya kisa in na rasa. In na aure ki na taimake ki don rauninki da buƙatar mai son ki irina. Lafiyarki tana buƙatar mai sadaukar miki da komai irina. ‘Ya'yanki suna buƙatar sirkin jinina wanda zai ceto su daga zama gundarin sikila. Ta ji tana neman ɓarkewa da kuka sai rausaya kai take tamkar tunkiya sabuwar haihuwa. Har ta samu ta ƙwato furuci da ƙyar cikin kallonsa da idanuwanta ma'abota hawaye. To idan haka ne, kai ne kawai za ka yi taimako, ban da ni. Ba wajibi ba. Zama lafiya da kwanciyar hankali kan riskar da kyakkyawar manufa. Kammaluwar iyali masu ƙoshin lafiya da kyakkyawar zuciya su ne manufar iyali. So ne zai jagoranci haka ko haƙuri da sadaukarwa. Yanzu hankalin Nazifi ya yanzu zuciyarsa ta canza bugu daga fargabar yaɗa manufa saboda ta shinshino masa nasara. Yanzu bugunta na cin nasara ne da kuma wanzuwarta a fagen da masoya ke taka rawa, saɓanin da can da take matsayin masoyiya ita kaɗai kuma take taka rawarta ita kaɗai. Ya miƙe ya fara kai komo a falon, Ruma Sa'u na binsa da kallo kai tsaye saɓanin satar kallo. Ranta na raya mata ko ya san wannan ɗan kai komon nasa na yi mata kaya ne, shi yasa yake ƙara wabce zuciyarta da shi. Bata samu amsa ba, ta haɗe neman amsar da sauraron furucinsa. Sam ba zan yarda da ra'ayinki ba, abubuwa da dama na cin albarkacin so, ni shaida ne. Ta yi ajiyar zuciya da alama ba ta da abin cewa. Shi da yake da abin cewa ya juyo mata da tambayoyi. Zuciyata babban masaƙi ta kai aka cika mata da sanki, ba shi ne dalilin da zan iya sadaukar miki da komai ba. Tun da daɗewa na san type ɗin jini na B ne, amma ban taɓa ɗaukarsa wata tsiya ko ya sanya ni murna ba sai da na tarar da naki type ɗin AB, wanda da a ce ni ne AB ke B, ƙila in dawwama cikin rauni da kukan ba zan iya biyan haƙƙin soyayya ba a lokacin da kike buƙatar jini. Tanadin zaman lafiya da kammaluwar iyali ne ko kuma tanadin sadaukarwa so. Yanzu Ruma Sa'u ta fara shashsheƙar kuka mara ƙarfin sauti, kanta ya ƙulle, tunaninta ya rikice. Shi kansa kukan da take ta kasa zaɓar abu ɗaya ta danganta shi da shi. Nazifi ya sake ƙarasowa gabanta ya durƙushe. Ni in kin danganta son da nake miki a tanadin aure, kawai kin yi wa son ƙwange. Ina son ki da kyau, zan iya sadaukar da komai domin ki. In ban aure ki ba ma, ba fasa son zan yi ba, don haka na san son ki bai shiga zuciyata don buƙatar aure kawai ba. Yadda nake jin son ki ba haka na saba ganin maza na son matayensu ba. Ta sake lalubo abin ce masa ta rasa, don haka ta zaɓi tsayar da kuka da gugar hawaye ko ƙwaƙwalwarta za ta samu hutu har ta ƙirƙiri abin cewa. Can kuwa sai zuciyarta ta faɗo tunani, tuno bara da bana, duk da tunanowan tana kamo su ne suna zillewa. Dole ta sallama wa zaman ƙwaƙwalwarta. Babu komai sai zuciyar da ke ta faman sauraron Nazifi.
Yana jero mata kalaman da suke son kwatanta son da yake mata tsawon wani lokaci har dab da mangariba bai gajiya ba. Sai can ta fara dawowa kan doka da oda cikin tuna kalmomi uku kacal amma masu daɗi a tarihinta. Auwal ya dawo. Ta faɗa da kuma ji cikin ranta. Kuma a daidai gaɓar Nazifi ya yi abin da ya saba a fuskarta mahaukacin masoyi na cafko tunaninta a sanyaye ya ce mata, "Na fi Auwal son ki Ruma Sa'u." Ina ka san Auwal? Ta farfaɗo da wannan furucin amma fuskarta na nuna rashin hayyaci. Kai tsaye Nazifi ya amsa, "Komai a ke na sani Ruma Sa'u, wannan zai baki shaidar ban fara son ki da wasa ba." Ta kaɗa kai da alamun rashin abin cewa ya dawo mata. Shi kenan. Ta faɗa kuma ta ci gaba da kaɗa kai. Nazifi ya saki baki cikin kallonta da mamaki sannan a sanyaye ya ce, "Shi kenan da me?" Ta ɗan ja fasali sannan ta cafko batun. "Duk lokacin da ka shirya na san sirrin mahaukacin masoyi, sai ka dawo ka karɓi amsata." Ya sake miƙewa daga gabanta cikin dariya. "Tun da kin ce duk abin da zan ji daga gare ki yau na fatar baki ne, na yarda da maganar ki ta yanzu a fatar baki. A can cikin zuciyarki na san kin binne amincewa da ni, duk ranar da kika san mahaukacin masoyi sai ki bani ko? Na yarda zan tafi a hakan." Ta tare shi cikin zaƙuwa amma da muryar sanyin jiki. "Wato har yanzu za ka ci gaba da wasa da hankalina. Haba, ba za ka tausaya min ba?" Ya ci gaba da dariya. "Da gaske Ruma Sa'u, ban san mahaukacin masoyi da kike son sani ba. Baya gani da nake tsaye a gabanki. Har yanzu na kasa gano abin da ya baki mamaki ko yake ruɗa ki a mahaukacin masoyi. Ko sunansa ne? Wato mahaukacin masoyi? In shi ne abokina Mas'ud ya raɗa min tun bayan ganin haukan son da nake miki daga gani ɗaya kacal. Sannan a lokacin banda sunanki da lambar wayarki ɗaya ban san komai a kanki ba. Ban san gidanku ba, ban ma san ta ina zan bi in nemo gidan naku ba. Ni da zuciyata mun san ba hauka muke ba. Amma a sabon yau da kullum hankali bai saba ganin haukan son da nake miki ba. Shi yasa ni ma na ari sunan na yafa tare da jin kowane hali ya cancance ni." Ta fara shiga mamaki baki buɗe ta tare shi. "Kai ne baka san ni ba? Anya? Ta ina ka bi to ka san ni? Har kake iya sani na ni da abin da zuciyata take rayawa? Ta ina kake kallon halin da nake ciki har kake yin tsokaci a kai? Ban manta ba, ka yi min ganin farko ne ranar 15 ga watan Nuwamba, kuma ina tsammanin tun wajen 18 ga watan Nuwamba na fara samun saƙonninka waɗanda suke nuni kana ganin duk wani motsina." Da gaske? Ya tari numfashinta cikin bayyana mamaki. Ta ɗauki tambayar tasa rainin wayo kawai don haka ta zura masa ido. Ya duba agogo sannan ya dawo da dubansa gare ta. Ka kasa sanar da ni sai da lokaci ya ƙure? Kin ga yanzu za a kira sallar mangariba. Ta keɓe baki cikin yi masa kallon galala tana kaɗa kai na gajiya da yawo da hankalin da yake mata. Hakan ya sa shi tausasa murya ya ce mata, "To na ji, kwantar da hankalinki ki bani sati 2. In je gida in rago ayyukan gabana in dawo. Takanas in zo mu wuni kina wato jaridanci. Na ci alwashin babu amsar da ba zan bayar bisa zahirin gaskiya ba." Ka yi alƙawari? Ta tambaya cikin sakewa. Ya kaɗa kai tare da lumshe ido. Na kusa. To babu laifi, Allah ya kai mu. Ta faɗa tana haɗa katunan da ya zaro a cikin purse ɗinta. Suka ɗan yi jim dukkansu sannan Nazifi ya sako mata buƙatarsa da ƙarfin hali. Ina roƙon alfarmar kafin sati 2 ki bani damar na turo manya su share fagen neman aure. Na karance ki kuma bakinki ma bai furta sharaɗin aure na jingine yake da sanin mahaukacin masoyi ba. To yanzu na furta, ta faɗa a hanzarce da alamun matsawa kanta da dakewa. Ya ɗan yi tsuguri yana kallonta sai can ya zabura. Shikenan, ma na samo amsar ita ce ba haka ba ne tunda kin tabbatar min furucin bakinki daban da ƙudurin zuciya. Dole ta samu kanta cikin dariya tana kaɗa kai kawai. Shi ma yana taya ta sai sannan hankalinta ya dawo kan abincin saukan babban baƙon da aka jere masa. Baka ci komai ba, ta faɗa tana ƙoƙarin daidaita muryarta da ƙoƙarin basar da hirar da suke. Wa ya faɗa miki? Ya faɗa cikin tsira mata ido. Ta raka shi har wajen motarsa don tafiya, suka tsaya suna hira. Yana ɗan bugun cikinta don jin kalmar amincewa daga fatar bakinta. Kamar daga sama Yusha'u ya jefo tambaya daga bayanta. Ruma Sa'u, wane ne wannan?
Ta shanye firgici sannan ta juyo ta dubi Nazifi wanda ke wasa da makullin mota yana cillawa sama yana caɓewa. Yanayinsa ya nuna banza ya yi wa ajiyar Yusha'u, tunda tana da yaƙinin a sanin da ya yi mata ba zai kasa sanin Yusha'u a cikin rayuwarta ba. Sau uku tana kallon mutane biyun da ke gabanta ɗaya bayan ɗaya tamkar mai canki-cankin wanda za ta fifita ko wanda za ta ƙasƙantar. Yusha'u da ya fi kowa zuwa wuya kuma alamu suna nuna shi ake son a yarfa, sai ya sha gaban Nazifi cikin fushi. Kai, baka san tana da miji ba ne? A firgice Ruma Sa'u ta yi baya hannu a ka, da alamu ta shirya kurɓa ihu idan an fara gwabzuwa, musamman da ta ga Nazifi yana dunƙule hannu yana warawa. Sai dai fuskarsa tana ƙunshe da walwala. Tsawon wasu sakanni yana kallon Yusha'u sannan ya tanka murya a tausashe. Ai ni ne mijin ranka ya daɗe. Sannan ya kama ƙofar mota ya buɗe yana ɗaga wa Ruma Sa'u hannu. Za mu yi magana a waya. Ya shige ya tashi motar ya ja ya fice. Daga Yusha'u har Ruma Sa'u sun yi mutuwar tsaye, kowa da nasa dalilin mutuwar. Nazifi na ɓacewa Yusha'u ya farko ta hanyar waigowa a fusace ga Ruma Sa'u don ya sauke mata fushin da ya tattara. Amma yana waigowa ya ga wayan tuni ta ɓace cikin rashin hayyaci, shi ma ya ruga tasa motar ya fita a guje. Mas'ud na kwance rigingine a kan gado da laptop a gabansa yana shawagi a shafin sada zumunci na Facebook. Nazifi na ta faman kai komo a tsakiyar ɗakin cikin damuwa da fanshewa a naushin tafin hannu. Can ya zaburo a fusace ya fusgi kwamfutar da Mas'ud ke sharafinsa a kai kamar zai buga ta da ƙasa, sai kuma ya dangwarar da ita a kan sofa ya juya cikin hargagi. Wallahi zan kashe ka da mari malam. Na zo da matsaloli amma ka hana ƙwaƙwalwata ta taya ni neman waraka da wannan latsa-latsan wofin. Takaici ya ishi Mas'ud. Ya yi zugui yana kallon Nazifi, sai can ya basar cikin ko in kula ya ce, Au, me ma ka ce? Menene matsalolin? Nazifi ya ji abin da ya fi haushi na wannan tambayar, sai dai duk zafin fushinsa a fagen santa kwabɗa fushin yake, don haka ya zauna bakin gado ya maimaito masa. Da alama tarkona ya gama kama Ruma Sa'u, har ma na yi azarɓaɓin sanar da ita kafin sati 2 zan turo magabatana. Mun fito za ta yi min rakiya muka ci karo da wannan banzan mutumin. Alamunsa sun nuna lallai yanzu tauraron Ruma Sa'u haske yake yi a idonsa. Ina tsoron 'yan ubanci da 'yan uwanci Mas'ud. Za a iya min yankan baya idan na yi wasa. Ya ɗan yi shiru ƙwaƙwalwarsa na tattara bayanai, amma sai ya bige da yi wa Mas'ud tambaya. Ka samo wata dabarar? Kafin Mas'ud ya yi magana, Nazifi ya sake tarewa. Da sauran aiki Mas'ud, in na yi nasarar samun fage a damar auren Ruma Sa'u, yaya zan yi da ƙwanjin 'yan uwantaka da wancan kuran Yusha'u? Umma na da tata rigimar wadda za ta hana ni ci da zafi kan rabon wani ya shiga. Mas'ud ya yi kasake yana sauraron Nazifi, tamkar tausaya masa yake yi, amma yana direwa sai ya yi tsaki ya janyo kwamfutarsa. Zo ka ga abin da na gano maka, shegen ci da zucinka ya hana ka ka gani. Jikin Nazifi na ɓari ya tafi da sauri ya ƙura wa allon kwamfutan ido. Mas'ud ya buɗe masa status ɗin Ruma Sa'u wanda ta yi mintuna 35 da suka wuce. Gajeren saƙo ne amma mai ɗimbin muhimmanci. Ƙoƙari shi ke buɗe ƙofar da ke kulle, sannan babu abin da ke miƙar da sandarka sai nacin daddannawa. Shi ne saƙon na Ruma Sa'u wanda Nazifi ya dinga karantawa yana maimaitawa tun daga kan rubutun wanda idonsa ke kallo tamkar an zana da ruwan gwal zuwa saƙon da rubutun ke ɗauke da shi. Nan take kuma rubutun ya tuna masa kallon da Ruma Sa'u take masa a fuskarsa na mahaukacin masoyi. Da sauri cikin ɗoki ya bugi kafaɗar Mas'ud. Kai na rage maka labari fa. Mas'ud ya karkato da hankalinsa sosai. Nazifi ya fara dariya. Ruma Sa'u kallon aljani ko mutumin ɓoye duk a dalilin basajar da ka bayar da shawarar a yi mata. Mas'ud ya tare shi cikin ɗokin son jin labari. Da gaske? To me ya faru? Nazifi ya ci gaba da dariya. Addu'o'inmu da sujjadarmu sun amsu tamkar kaifin wuƙa. Aka dace shirinmu ya dinga zuwa akasi. Har aka kawo ranar da na bayyana kaina gaban uban riƙonta a matsayin siriki da sunan Nazifi ba mahaukaci. Ya katse maganar ya zarce da matsananciyar dariya. Mas'ud ya sake tarewa a ɗokance. Kai wallahi ɗan rainin wayo ne, sai ja min rai kake yi. Nazifi ya ɗago cikin katse dariya. Ai na ci alwashin ba zan warware ƙullin nan ba sai lokacin da Ruma Sa'u ta zamo mallaki na. Ka sha kuruminka, a gabanka za a yi komai. Mas'ud ya jima cikin shiru yana haɗiye kwaɗayin son labarinsa, sai can ya kaɗa kai.
In haka ne, taho mu ƙulla shawarar yadda za a ɓullo wa Umma ta amince a kan kari, yadda ba za ka saɓa alwashin da ka ci ba na tura manyanka kafin sati 2. Yauwa ɗan uwa ko kai fa, Nazifi ya faɗa cikin rikitar farin ciki. Mas'ud ya dafa kai yana kallon sama alamar tunani, sai can ya dubi Nazifi. Tun farko ka yi raguwar dabarar sanar da Umma cewa Rumasa'u bazawara ce, kuma ka zaɓe ta a wadda za ka juye wa dukkanin cikinka a kan Rumasa'u. Nazifi ya tare shi cikin nuna alamun gajiya. Kai ma fa wani lokacin kanka a toshe yake. Wa ya faɗa maka so ana zaɓar gurin da za a fasa shi? Kuma zawarci kai ka ɗauke shi kuran da za a dinga ɓoyewa. Allah na tuba, ni zawarci ya yi min riga da wando. In ba don shi ba na isa in ga Rumasa'un balle in so? Mahaukacin masoyi, in ji Mas'ud cikin dariya lokacin da ya ga Nazifi ya fitittike yana wanke zawarci. Zai yi magana Nazifi ya hana. Kawai ta ina zan ɓullo wa Umma ta gane hatsarin da nake ciki? Mas'ud ya sake lulawa tunani, Nazifi ma haka, amma sai ya riga shi farkowa. Oh, na tuno wata hikimar zan gwada. Bayan wata 3. Na zo ne ka raka ni gidan wani shahararren boka da ka sani mai kuɗi. Ko matsafi ne, ni dai buƙata ta ka yi min rakiya gurinsa. Yusha'u ke faɗa wa abokinsa mai kuɗi cikin tsananin tashin hankali. Yanayinsa da ɓarin da jikinsa yake yi ba shi da maraba da mutumin da ya zurma cikin kabari aka zaƙulo shi da ƙyar. Mai kuɗi cike da mamaki har da tsoro yake kallon Yusha'u. Lafiyarka kake kuwa Yusha'u? Ba don na fi kowa sanin tsantseninka ba, na rantse da Allah babu abin da zai hana ni rantsewa sholisho ka shaƙa. Yusha'u ya furzar da numfashin bayyana takaici da tsananin damuwa. Ban taɓa zata ba, ban taɓa gani ba, ban taɓa jin labari ba. Na rantse da Allah kuma ko za a mutu ba zan lamunta ba. Mai kuɗi ya ƙara duban Yusha'u da kyau, sai ya fara yi masa zargin hauka. Don haka ya kasa cewa komai har Yusha'u ya ci kuka ya ƙoshi ya fara share hawaye. Iyakar cin mutunci da wulaƙanci an yi min mai kuɗi. Wai in je gidanmu jiya sai na tarar da taron biki har an ɗaura auren shekaran jiya? Mai kuɗi ya tare shi cikin zumuɗi da fargaba. Ɗaurin auren wa? A zafafe Yusha'u ya amsa. Ɗaurin auren Rumasa'un da na niƙi gari har Nijar kwana 15 don nemo mata maganin sikila. Na yi asarar kuɗi, na yi asarar lokaci, na bar ƙasar haihuwa duk don na nuna wa Rumasa'u zan iya rasa rai domin ta. Amma an min adalci idan na dawo na tarar da ta auri wani? Ban taɓa ganin iyayen da ke ƙin jininsu da gaske irin nawa ba. Sun sallame ni kuma ni ma yanzu zan naɗa ƙafar wando in sallame su. Mai kuɗi ya kaɗa kai cikin jimami. Babu daɗi gaskiya, amma da yardar Rumasa'u ka tafi Nijar kuma ta san maganinta za ka karɓo? Ta sani, ta san komai, ji nake kai ka sanar da ni inda zan samo fitsarin raƙumi. Ba da kai muka je yawon neman kunkuru ba? Da wa muka je gidan sarkin baka karɓo mata magani? Ni ne sikilan, ni nake sha? Ba ita nake kaiwa tana sha ba? Kuma ta san dalilin hakan har ma da shirinta na cewa in ta ga ta fara samun sauƙi za ta sanar da ni. Ranar da zan je Nijar ɗin ma fa sai da na je mata sallama. Ta san kuma ko ƙuda ba ni da shi a Nijar, in ba maganinta ba uban me zan je yi? Ya sake ɓarkewa da shashsheƙar kuka. Ba a kyauta maka ba, abin da mai kuɗi yake iya maimaitawa kenan a fatar baki, amma cikin zuciyarsa yana jin haƙƙi ke ɗawainiya da Yusha'u. Allah ya yi masa ni'ima amma sai ya jefa hankalinsa dawa, bai ankara ba sai da ni'imar ta kuɓuce. Ya yi wa kansa tsirara, shi ne yanzu zai zo ya yi wa mutane ƙaramin hauka. Kamar mai kuɗi zai ci gaba da zura shi, sai kuma ya ga kamatar ya dawo da shi kan doka da oda. Ya jima cikin kai koman tunani sannan ya kalli Yusha'u wanda ke ta faman gugar hawaye. Ina ka ce na raka ka ma? Ya tambaye sa a natse. Yusha'u ya tsayar da fyace hanci ya ƙara ɗaura gira. Gurin riƙaƙƙen boka ko matsafi za ka kai ni ya farraƙa tsinannu. Abin har ya kai haka Yusha'u? Mai kuɗi ya faɗa a raunane. Yusha'u ya amsa cikin tabbatarwa da kaushin murya. Ban ga mafitar da tafi wannan ba. Idan na ƙyale su kashe ni za su yi. Allah sarki, in ji mai kuɗi sannan ya jima cikin shiru. Ban gane ba Yusha'u, kana tsoron mutuwa ne wadda ta zame maka dole don kana jin daɗin wannan duniyar ko kuwa domin son da kake wa Rumasa'u? Yusha'u ya jima bai tanka ba, kamar ma ba zai tanka ɗin ba, sai kuma ya tanka. Ban bambanta kowa ba mai kuɗi, rayuwar duniya wahala, ba kuma a ƙaunar mutuwa. Yo kowa ma bai ji daɗi ba a duniyar nan bare ni mai sumoli.
Dariya ta so kuɓucewa mai kuɗi, amma ya haɗiye bisa dole. Amma ka san haka kake ƙoƙarin jefa kanka wata musibar ta fushin Allah wajen bin bokaye, alhalin in za ka tuna fushin iyayenka da haƙƙin Ruma Sa'u ne ya rataya maka Sumoli. Ya tari numfashin mai kuɗi a fusace. Wani haƙƙin Ruma Sa'u na danne? Kar ka faɗa min magana in ba ka da abin cewa, ni ina da shi. A fusace ya karkaɗa riga ya bar mai kuɗi na magiyar binsa da kira. Bai zame ko ina ba sai gidansu, tsakiyar falon Hajiya, bayan ya samu tabbacin dukkanin kai ko zuciyarsa ce ta kitsa masa gidan ya yi kama da kushewa saboda rashin Ruma Sa'u, to a kamannin shirinsa saboda rashin mutane ma ya yi kama da kushewar. Hajiya ta cika da mamakin yadda yau ɗin nan Yusha'u ke gaishe ta a tsaye, don haka ma ta saki baki tana kallonsa kai tsaye. Yana tsaye tsakiyar falo ransa a ɓace sai faman huci yake. Murya a ɗaure Hajiya ta ce, "Kai wai lafiya?" Ya gyara tsayuwa yana ƙara ɓata rai. "So nake a je Abuja a ɗauko min Hamida. Na fasa kyautar. Dama ai ba da izini na aka kyautar da ita ba." Hajiya ta fahimci ba cikin hayyacinsa yake ba. Tsabar kishi ne kawai ke wajiga shi, don haka ta sanya masa ido ya dinga sakin maganganu son ransa. Sai da ta lura yana neman wuce gona da iri sannan ta take masa birki. "Malam, kar ka zage ni." Ya yi tirjiya kamar mai shirin ɓarkewa da kuka. "Ba zagin ki zan yi ba Hajiya, kawai ni a karɓo min ‘yata." "Da sauƙi ai, in dai ba Ruma Sa'u za a ɗauko maka ba. ‘Yarka za a ɗauko maka, gaskiya da sauƙi," in ji Hajiya. Hawayen da yake ta riritawa ya suɓuce masa, ya murza ido yana tafiya da baya. "Zuwa zan yi na ɗauko ‘yata. Ku haɗa mu ku ƙi mu tare." Yana ta maimaita kalma ɗaya ya fice daga falon cikin ruɗu. Ya shafe sama da sati 4 yana jinyar zuciya da ta jiki. Ya taya da zazzaɓi, a wannan ɗan tsukin kuma ya ƙara tabbatar da cewa duniya ta juya masa baya da kyau. Babu dangi, babu Ruma Sa'u. Sumoli da ya zaɓa kuma ta ƙara nisa da shi. A zatonsa yana jinyar nan za ta rage gantali, ta zauna ta kula da shi. Amma babu abin da ya ragu, sannu ma sai ta ga dama take masa. In tsiyarta ma ta motsa sai ta sa shi a gaba ta yi ta tuntsura masa dariya tare da gorin rashin cin abinci mai gina jiki ne ke jaza masa cututtuka. Tsawon wata ɗaya ya warware ya tafi sabgoginsa, cikin ikon Allah kuma sai ga Sumoli ta kwanta ta jinyar. A laye irin na masu ciki, ita bai riske ta ba sai da cikinta ya fara girma. To mai waina da ruwa bare ya samu mai? Ai nan Sumoli ta ga baƙin halin juya baya, domin shi ko sannun ma na rainawar baya yi mata. Tun tana ɗaukar lamarin wasa har ta fara tuna masa kanta da mawuyacin halin da za ta iya shiga ita da ɗan cikinta, amma ko a jikin Yusha'u. Wata rana mominta ta yasar da zuciyarta da ta yi na ɗauke ƙafa daga gidansu tun da Sumayya ta ba ta labarin Yusha'u ya yi tawayen a daina zuwa masa gida. Da Sumoli ta ishe ta da kukan tana cikin wani hali babu mataimaki, shine yau ta doko sammako ta zo ganinta. Tun daga tsakar gida ta fara cin karo da bola har tsakiyar gado, inda Sumoli ke kwance ƙangayau a ƙarjale. Momi ta yadda mayafi ta ɗago tana salati tamkar za ta fasa kuka. "Na shiga uku. Ummi, haka aka wulaƙanta min ke, ina Yusha'u?" Sumoli na kuka ta amsa mata, "Ya tafi kasuwa tun sanyin safiya." Momi ta ƙara ƙufula. "Ko da shi kuturu ne ai ya ɗan gyara gidan, tunda ya kasa ƙwanjin ajiye miki 'yan aiki." Sumoli ta kaɗa kai cikin hawaye. "Ni da bana samun albarkacin mu wayi gari ya leƙo ya yi min sannu da jiki, zan samu albarkacin ya gyara min gida Momi?" Ta ƙara fashewa da kuka. A tunzure Momi ta zabura. "To maganar asibiti fa, kun je?" Sumoli ta ja jiki ta jingina da fulo. "Mun je dai sau biyu tun kafin in kwanta ciwo. Jiya da na yi masa maganar asibiti sai ya jefe ni da 500 ya fice." Da takaici ya ƙula Momi, sai ga ta tana ƙundumo a shariya ta zarce da cewa, "Wai wane tsinannen mugun mutum kike tare da shi ne Ummi? Cikin wata nawa ne?" A sanyaye ta amsa, "Ya fi wata 5." Momi ta zabga tsaki ta ce, "Wallahi ba dan ya girma ba sai a zubar da tsinanne a huta. Wannan gashin kuma ɗan iskan mutum, na san bai ƙi ganin gawarki ba." Tsawon lokaci suna kwashe wa Yusha'u albarka sannan Momi ta kira wani saurayi ɗan maƙwabtansu a waya ya zo ya kai Sumoli asibiti aka duba ta da kyau. Kafin su dawo ita kuma ta zage ta gyara mata gidan tsaf ta yi musu girki. Sai yamma ta bar gidan bayan ta yi wa Sumoli huɗubar tsiya. Sannan ta bar mata sallahun idan Yusha'u ya dawo ta ce masa tana neman sa.
Tun daga ƙofar gida Yusha'u ya san an samu ɗan canji, sai dai ko a jikinsa. Ya ratsa ƙamshin da ya turara gidan ya wuce ɗakinsa. Bai jima da zama ba Sumoli ta riske shi cikin ƙarfin hali ta zauna a hannun kujera a ɗogashe. Bai ko juyo ya dube ta ba ya ce, "Sannu da jiki." Ta taɓa baki. "Jiki ai ya kusa warkewa, maganar da ta kawo ni gurinka kenan." Ya tattaro mata dukkanin hankalinsa kamar gaske ya ce, "Ina jinki." Ta ɗauke kai cikin taɓa gira. "Na yanke shawarar kawai a zubar da cikin nan." Ya fara yi mata kallon taɓaɓɓiya sannan ya tsuke ido. "Ina tsammanin ƙwayoyin maganin da kike banka sun fara zame miki ƙwayoyin maye." Ta tare shi cikin ɓacin rai. "Na ji, idan ma daga turu aka kunto ni, ciki dai a jikina yake. Ɗa ko ‘ya kuma ko na haifa da alama kaina zan haifawa ba wani shegen ba." Bata dire ba ya miƙe ya kife ta da mari yana bala'i cikin hargowa. "Ke na daina raga miki Sumayya, idan maguzawa ne suka haife ki, don Allah kullum ki dinga kashe ni da ashar, ni kuma na yi alƙawarin amsa miki da mahangurɓa. Ba 'yan dambe suka haife ni ba, amma saboda ke zan aro a duniya." Da farko Sumoli ta fashe da kuka, tana dafa kunci, amma da ya ci gaba da surfa masifa sai ta tsaya kawai tana kallonsa har sai da ya ɗiga aya. Sannan ta miƙe cikin ɓarin jiki da tafasar zuciya. "Duka? In na zage ka hukuncin duka da fasa baki, to in na zubar da cikin menene hukunci na? Don wallahi babu tsinannen da zai sa ni in haife shi." Ya yi ƙoƙarin kawo mata wani bahagon marin, amma ta goce a guje ta yi ƙofar ɗaki, ta tsaya daga bakin ƙofa tana zuba masa harara tana numfashi. Ya sauke wa kujera naushin da ya kwaso. "Kika zubar min da ciki Sumoli, na rantse miki da Allah sai na ɗaura ubanki wanda bai baki ilimi da tarbiyya ba." Ta haɗiye shashsheƙa. "Allah sarki, ai ni da sauƙi tarbiyyar ce ma gaba ɗaya ba a bani ba. Wani shegen bashi aka yi ya tankwaɓar."